A addinance ma babu abin da ya fi lafiya, saboda lafiya da lafiya ake bautawa Allah, da lafiya ake neman arziki, da lafiya ake gina al'umma. Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin halittu. Farko dai muna sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa gidan rediyon nan fatan alkhairi, gidan rediyon Waraka Media Concept, muna masa fatan alkhairi. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya tsarki mafiya ɗaukaka, Ubangiji Allah ya sanya wa gidan rediyon nan albarka. Allah ka dube mu ba don halinmu ba, Allah ka ɗaukaka shi irin ɗaukakawar da kowa zai amfana da ita. Allah Ubangiji ka tsare shi daga sharrin fitinar rayuwa. Maƙasudin da ya sa aka kafa shi shine an kafa shi ne don a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwa shine harkar lafiya. Babu abin da ya fi wannan. Wannan tunani ne mai kyau, kuma tunani ne wanda zai amfanar da mu, zai amfanar da 'ya'yanmu, zai amfanar da al'umma baki ɗaya. Ke roƙon Allah ya sanya albarka da arziki da natsuwa da ɗaukaka a gidan wannan rediyon. A addinance ma babu abin da ya fi lafiya, saboda lafiya da lafiya ake bautawa Allah, da lafiya ake neman arziki, da lafiya ake gina al'umma. Mumini mai lafiya mai ƙarfi ya fi muminin da ba shi da lafiya ba shi da ƙarfi. Don haka duk iliminka, duk karatunka, kana zaune za a faɗakar da kai akan abin da zai amfanar da kai, zai kiyaye lafiyarka, kuma zai amfanar da al'umma baki ɗaya.